Tasaddaqna, ku ringa yin sadaka, saboda na ga mafi yawa daga cikin 'yan wuta mata ne. Abinda annabi ya gaya musu kenan. Sai wata mace daga cikin matan wannan wuri ta miƙe ta ce, ya Rasulullah, hankalinta a tashi saboda kalmar da annabi ya faɗa, mata suna daga cikin mafi yawa a wuta. Sai ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, me dalili? Sai annabi ya ce, saboda ku ɗinnan mata kuna da matsaloli kaman haka, kuna da yawan la'ana, sannan kuna da yawan butulci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, za a shekara da shekaru ana ba ku kyautatawa da kulawa, a lokaci guda idan an samu tuntuɓe da kuskure duk sai ku manta da wannan alherin. Annabi ya ce wannan yana daga cikin dalilin da yake kai mata wuta. Sannan ya ce kuna da yawan la'ana, ma'ana duk wani alfasha yana fitowa ne daga bakin mata. Yau idan kika duba yadda mata suka zama, duk da darasin namu zai magana ne game da ɗabi'u na musulunci wanda mace ya kamata ta riƙa domin ta samu tsira duniya da lahira. Yanzu wannan la'anar da annabi ya faɗa, za ki ga cewa duk wani fasadi da gurɓacewan tarbiyya da mata ake amfani a yau. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan fim za a yi shooting, ba za ki ga maza zalla ba, sai an nemo wa? Sai an nemo mata. In rawa za a yi, sai an nemo wa? Mata. Duk wani abin da za a yi shi wanda in sunan shi fasikanci da lalacewa, to za ki ga mata su ne a gaba. Annabi ya ce wannan yana daga cikin dalilin da ya sa aka lissafa ku cikin mutanen da suka fi yawa a wuta. Amma annabi ya ce kariyar haka, ku yawaita sadaka. Wannan yana daga cikin abin da nake so in tattauna shi cikin wannan zama namu da Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddare shi a wannan lokaci. Kuma irin wannan zaman yana da mahimmanci ya dinga maimaituwa lokaci bayan lokaci. Saboda me? Saboda mata fa idan aka bar su sun lalace, to lalle al'umma ta lalace baki ɗaya. Domin idan Yahudawa suna so su lalata mutane, su lalata al'umma, abu biyu suke riƙewa. Suna riƙe mata, su riƙe matasa. Domin wayannan biyun su ne ƙashin bayan al'umma. Kuma matan suke samar da matasa, don suke haihuwansu. Da zaran an riƙe mata, to an gama lalata tarbiyyan al'umma. Da zaran an riƙe matasa, to an gama. Yasa idan kin je harkan sara suka a yau, za ki ga cewa ba dattawa ba ne, ba tsofaffi ba ne, su waye? Matasa ne. Harkan shaye-shaye fa, za ki ga wane ne? Matasa ne. To wannan harkan ta yi muni yau har an samu mata da dama su ma sun shiga harkar sara suka da kuma abin da ya shafi shaye-shaye a yau. Da wahala ki ga mace wai tana shan codeine, tana shan taba, tana shan sigari ko wani abu makamancin wannan. To saboda haka a wannan mataki idan mun duba za mu ga cewa me ya jawo zuwa ga wannan. Za mu ga cewa lalacewan ɗabi'u masu kyau na musulunci ya jawo mata suka fada wannan harka. Duk da ya kamata mu duba dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin wato ainihin hadisi ingantacce, wannan hadisi wanda Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, a inda yake cewa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisin yawmal qiyama. Annabi ya ce lalle wanda ya fi soyuwa zuwa gare ni, wanda ya fi kusa da ni a majalisi ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ahasunukum akhlaqan, wanda suka fi kyawun ɗabi'u su ne suka fi kusa da ni a ranar kiyama. Wannan kyawun ɗabi'un bai takaita kaɗai zuwa ga faɗin shi a lafazi ba, yana nufin cewa kyawun ɗabi'un ya zama na cewa da kowa ne. Da wa ya kamata ki fara kyautata ɗabi'unki? Na farko wanda ake so ki fara kyautata ɗabi'unki Idan ke ba mata aure ba ne, iyayenki ne. Idan ke mata aure ne, to mijinki shine awwal wajibin da ya zama da cewa zaki kyautata ɗabi'anki da shi. Sannan sai a ce iyayenki, sannan kuma sai a ce ƴan uwanki, sannan sai a zo a ce ƙawayenki, sannan sai a zo a ce maƙwabtanki, sannan sai a zo a ce mutan unguwa baki ɗaya. Wa'innan duka suna da haƙƙin kyautata maƙwabtaka, kyautatawan ɗabi'u tsakaninki da su. In an samu wannan, to an samu abin da ake buƙata. Kuma bari ku jin gaya muku, wannan ɗabi'a mai kyau ɗin yana daga cikin dalili wanda bawa yake samun rahama. Dalili me haka? Me ya kawo wannan dalilin? Shine yau da wata za ta faɗi ta mutu, to za ki ji babban abin da za ki ji ana faɗa shine alherinta ko sharrinta. Haka ne ko ba haka ba? Alherinta ko sharrinta. Da ma za ki yi misali, da za ki yi misali ki ce wacce Allah ya mata rasuwa, ki ce wacce Allah ya mata rasuwa, ya zamana cewa mutane ba su gane ta ba. Eh? Ya zamana cewa mutane ba su gane ta ba. To za ki ji abin da ake ƙoƙarin yanzu a siffanta ta da shi aikinta. Ya ce kin gane mai yin kazan nan? Yanzu misali in ce akwai wata tsohuwa mai sharan masallacin nan kullum misali. Yanzu idan ta mutu, babba abin da za a fara cewa, ina wannan tsohuwan nan da take sharan masallaci? Ya ce eh, to ita ne Allah ya marasuwa. Yanzu kin ga menene yake aka misalta shi dan a gane ta? Ba aikinta ba? Aikinta. To da kaddara kullun safiyoyin kin fito masifa kike a unguwa. To duk ran da aka ji shiru, ko dai kin mutu ko kin yi tafiya. Eh, na masifaffiyar matan nan shiru ba ta yau. To ko dai ba ki a gari ko kuma wa Allah ya baki rasuwa. In an tashi misali za a ce ina wannan matan mai yawan masifan nan. Kun gane ta? Mun ga to ita ne Allah ya rasuwa. To kuma wallahi shaidar duniya ita ce tawa ta lahira. Domin idan bawa ya mutu, kamar yadda annabi ya tabbatar cikin hadisi, ya ce idan bawa ya mutu, ruhin shi ya fita daga jikinsa ya koma zuwa ga mahaliccinsa, za a turo mala'iku 'yan neman shaida. Ta ce ku je unguwarsu da layinsu ku ji me ake faɗi a kansa. To kun zo an zauna an yi zugum, Allah sarki wacce Allah ya mata rasuwa, ka ai wacce kaza kaza, wacce mai aiki kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, tun daga sunanta har zuwa ayyukanta daga farko zuwa ƙarshe sai an ba da labarin shi. Wannan shi mala'iku za su ɗauka su je su ce Allah ka ji abin da ake faɗi akan wane. Sai Allah ya ce to ta tabbata. Domin wata rana ana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune shi da sahabbansa, sai ga an wuce da makara da gawa akan makara. Sai ga wasu mutane sun ce a wannan ne wani ne ya mutu kaza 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 kaza, suka faɗi abu mara kyau a kansa. Sai annabi ya ce wajabat, sai ya shiru, wato ta tabbata. Sai aka sake zuwa aka wuto da wani wata rana, sai mutane suka faɗi alheri a kansa. Ai wane wane mutumin kirki ne, yana daga cikin mutane da ke mutumin da ke taimakawa mutane. Annabi ya ce wajabat, ta tabbata. Daga nan sai sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa ka ce wajabat? Don mun ji ka ce wajabat so biyu. Na farko an wuce da ita an faɗi sharri akan ta ka ce wajabat. Na biyu an faɗi alheri akan ta ka ce wajabat. Me kake nufi? Sai annabi ya ce na farkon da aka faɗi sharri a kansa wuta ya tabbata a kansa. Na biyun kuma da aka faɗi alheri a kansa aljanna ta tabbata a kansa. Saboda wannan shaidan da mutane suka bayar a kansa shaida ce ta duniya kuma ita ce ta kiyama. Wa kakki yadda ki mutu ki bar abin faɗe mara kyau a kanki. Kuma wallahi kin san daga inda za a fara? Daga kan mijinki zuwa makwabtanki ne. Shi yasa annabi ya ce idan makwabcinka ya ce ka kyautata to kai mutumin kirki ne. Idan ya ce ka munana to kai mutumin banza ne. Ko kuwa? Domin ai kirkinka ana fara gane shi daga wane ne?
Makwabtanka ne. Mijinki kuma shi zai fara samun kirki. Idan mijinki ya fara kuka da ke, to akwai matsala. Ko ba haka ba? Akwai matsala. Daga lokacin da kika mutu, ya riga ya huta. Domin dama shi mutuwa, ko dai ka huta ne ko a huta da kai. Akwai wanda in ya mutu ya huta, akwai wanda in ya mutu an huta da shi. Ko? To wannan yana daga cikin abubuwa da nake so mutane su lizimta. Daga cikin ɗabi'un akwai abubuwa kamar haka. Kyawawan ɗabi'u akwai abubuwa kaman wa? Kaman haka. Na farko akwai as-sabru. Haƙuri. Ki zame haƙuri